Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya na faɗin duniya, ina yi mana fata alkhairi. Wannan bidiyo zan samu ku shi daga ƙarshe ku ji maganar ministan shari'a Aliyu Dauda dangane da magungunan da waɗansu suke zuwa su buɗe layin, su zo suna ƙaryace-ƙaryace, su zo suna wani karatun ɓera. Dan me an ka saki wane? Dan me an ka saki? Ku za ku ba shugaban ƙasa umarni? Ku za ku ba shari'a umarni? To ina son da Allah duk wanda ya ga wanga bidiyo ya yaɗa shi ko ta ina, ya shiga ko ta ina cikin duniya. Wannan shugabanni da mun ka samu, shugabanni ne masu ganin tausayin talakawa, shugabanni ne waɗanda Allah ya kawo suka ba da rayuwarsu domin ceton ƙasar Nijar. Amma sai ka ishe wani kai da ni da kai ba ma cikin ƙasa muke ba, muna wasu ƙasashe, mu za mu zakkuwa mu ba gwamnati umarni. Mun yi gwamnati son rayuwar shi ko mun yi gwamnati sana abin da ya kamata? ‘Yan uwana, ina son dan Allah duk wanda ya ga wanga bidiyo ya iza shi ya je gaba har kowa ya ga wannan bidiyo, duka ɗan Nijar waɗanda suke da irin wannan tunani su hidda wannan tunani daga cikin zuciyarsu. Mu yau ƙasar Nijar mu raida da Allah, mu raida da malumman mu na Nijar, mu raida da ƙasanmu ta Nijar, sannan mu raida da wannan CNSP, wannan shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, mu raida da duk abubuwan da yi, saboda mun san da mutum ne wanda Allah ya kamuna. Mun san da Premier Ministre, chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine da duka mambobi na CNSP nan mutane ne waɗanda suke son zaman lahiya cikin ƙasar Nijar. Mutane ne waɗanda ba su son tashin hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutane ne waɗanda suka zaka domin ceton ƙasar Nijar. ‘Yan uwana, ku yi partager wannan bidiyo ya zo ko ta ina. Ku saurari ministan shari'a Aliyu Dauda ga irin abubuwan da shike faɗi. ‘Yan uwana, ina yi muna fata alheri.
Suka 'yan ƙasa da suka je gujen Assises nationales sun ce irin wa'annan bayan Allah da hannun yari, ai ƙoƙari shugaban ƙasa ya sake su, ya ba mu umarni mu sake su. Muka kafa kwamiti, wani ɗan ƙaramin kwamiti wanda ya yi nazarin dosen kowa da kowa, da yana ganin dosen na ya shahi kamar abin da ya kai mutum 60 da wani abu. Cikin waɗannan mutanen akwai wanda an musu shari'a, an kama su a zama na gidan yari na shekaru daban-daban. Su ne dosiyan ɗinsu Salu Suleiman, Ambali Isifi da Amadu Hassan Shekarau. Biyan ke ma cikin wannan akwai wani dosiye wanda aka gare su na Morihimu wanda ya shahi wasu can daban cikinsu. Mai dan tuleka wanda aka yi mashara ta zamanto an kama shi da zaman gidan yari na shekara kaza, tunda aka ba da umarni a sake shi, hanya guda ke za a yi a bi ko biyu: ko a ba shi wata kason talala ko kuma wata talala liberté, a sake shi da wasu ƙa'idodi da za a azamai, shi aka ce ma liberté conditionnelle, ko kuma a yahe mai. Dangance da haka ga shugaban ƙasa ya sa ma kudirin da karya hannu wannan mutane, an yahe musu abin da ya yi sarwa na gidan yari, zaman su gidan yari. To kuma akwai wanda su ba an musu shari'a, amma shari'a ba ta zamana ba, tunda mutane sun ɗaukaka ƙara kotun kotu kurdeta. Kenan wannan su mataki guda na za a iya ɗauka musu na yi musu kason talala. Kason talala ya kumshi hanya biyu. Hanya guda tana yiwa a kansu gaban tribunal militaire, kamar in yana cikin session, ya ba su ya musu sakin talala, ko kuma in baya cikin session, cikin intersession, wannan nauyi ya rataya bisa kan président du tribunal militaire. To akan haka nan, tunda dossier duka Wanda duk a gaban kotun, muna da gwamnati tana mai désigner commis d'office. Muka sa les commis d'office kamar wasu na masu kare su. Ko kana da halin ka ɗauki avocat, ko baka da halin ka ɗauki avocat, gwamnati ya rataya na, doka ta rataya ma gwamnati nauyin duk wanda ya fuskanci shari'a gaban tribunal militaire, dole sai an kawo mai wanda zai kare su, aka sa wanda za su kare su, tunda gwamnati na ga ɗaukar shari'ar su. Kowane da nashi kila suka yi demande in liberté provisoire. Commissaire de gouvernement ya amince, aka kai wurin président, président ya yi musu accorder, ya musu sakin talala. Yanzu kenan wanda aka yi ma shari'a na, amma shari'a ba ta zamana ba, tunda akwai hanyoyi wanda mutane za su iya su nemi su karya wannan shari'a. To akwai wanda su ba su kai ma matakin shari'a ba, dossier su yana bincike ga hannun alkali mai bincike. Kenan wanda suke dossier su ke wani alkali mai bincike, gurin shi ne ya kamata su ma a ba su, a musu sakin talala. To hanyar da anka bi kenan wajen wanda duk dossier su bai kai wurin shari'a ba, wanda suna wurin bincike, anka bi hanyar aka yi musu sakin talala. Donc wasu an ɗauka musu décret wanda an yahe musu, tunda su an musu shari'a. Wanda aka yi shari'a ba ta zamana ba, dole ba a iya ce an yahe musu, tunda ba wanda ga iya hakikance in shari'a za ta zartar da hukuncin da an kai musu ko kuma tana iya sake hukuncin. Kenan wanda baka san abin da ya laihi, laihin shi ba zauna ba, baka ca ka yaye mai. Don su dai sai dai a sake su kashin, a musu sakin talala kamin shari'a ga ƙariya. Waɗanda su ana cikin bincike, ba su kai ma ba a iza su ma gaban kotu. Don su kuma babu wani abu, sai aka bi hanya wajen juge d'instruction aka sake su. Wanga hanya président du tribunal ya sake su, wanda aka yi ma shari'a suna su Sale Sani Sale Guruza, wanda aka yi musu dossier su, an musu shari'a, amma shari'a tana gaban kotu. Wancan su Salu an musu shari'a ta zamana, su an yahe musu. Waɗanga da attahe da na su Foumakoye Gado da na su wancan na miye sunan su exfiltration, su kuma dossier yana wurin alkali na bincike, shi an maharin da su kuma alkalin bincike nan na anka ɗauki matakin anka sake su.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Kamar da kuka sani dai, sunana Nepa Man mai kashe da kunnawa, masoyi ga shugaban ƙasar Nijar, wato Baba Cani. Ga nan tare da mamanmu maganin kukanmu, na san kuma ta kara wasu bayanai game da alkhairan da shugaban ƙasar Nijar yake ma al'ummarsa, talakawarsa kuma suna farin ciki da shi. Ma me zaki faɗa ma al'ummar Nijar kuma da shugaban ƙasar Nijar?
Wato, na farko dai kullum ina taya shi da addu'a.
Gaskiya ne.
Ina taya Nijar da addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya raba su da sharrin Yahud da Nasara.
Gaskiya ne, amin.
Yanda Allah ya ba su iko suka yi facali da su, mu ma Ubangiji Allah ya kawo mana Cani, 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 Cani a Najeriya.
Amin summa amin.
Wanda ɗan kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
Babban abin da 'yan Nijar suka samu shine sun samu ba wai shugaba soja ba. A'a, shugaba mai son ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masu kishin ƙasa, abin da mu muka rasa a ƙasar nan kenan.
Gaskiya ne.
To saboda haka na je Nijar, na je 'yan kwanaki ne a Nijar, amma na ga bambanci da wancan karan da na je.
Gaskiya ne.
Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba wai kawai gurin ba da tsaro ba, amma suna ƙoƙarin yin amfani da dukiyar Nijar don al'ummar Nijar.
Gaskiya ne.
Suna ƙoƙari su fita daga ƙangin bauta da aka yi na shekara ɗaruruwa da mutane.
Gaskiya ne. Wallahi. Gaskiya ne.
A lokacin da Nijar, ƙasashe da yawa suke facali da Faransa saboda kama karya da satar dukiyar al'umma da suke, mu sai muka yi rashin sa'a a lokacin ake shigo mana da su.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke ganin girma da darajar Nijar.
Gaskiya ne.
Da cewar ga mutane ne waɗanda ko yawan jihar Kano ba su kai ba.
Haka ne wallahi.
Amma suka jajirce da ƙarfin hali da son ƙasa. Duk ƙasar da ta rasa mai santa, to ƙasar a halake take. Shi yasa Najeriya baka jin komai sai kashe-kashe, sai waye ya kashe wane ne. A cikin ƙasar ma kai baka isa ka je wani waje kai walwala ba.
Gaskiya.
To amma ka duba yadda muke zaune shekara ɗaruruwa tare da Nijar.
Gaskiya.
Saboda me? Ai saboda da ƙasa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Turawan nan su suka zo suka raba mu.
Haka ne.
To da suka zo suka raba mu, amma mu ba mu rabu da juna ba.
Ba mu rabu ba.
Saboda haka ni abin da kawai zan ci gaba da yi wa Cani shine abin da nake masa kulli yomin.
Ubangiji Allah ya kare shi, ya kare wannan kujera, ya kare Nijar. Kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ƙarfafa masa zuciyarsa.
Amin.
Ya so Nijar, ya yi wa Nijar aiki, ya yi wa kishin ƙasa, kuma Allah ka ba su tsaro.
Amin summa.
Allah ka ba su tsaro.
Amin summa amin.
To, na gode.
To yayi kyau, muna godiya. Ubangijin Allah ya saka da alheri kamar yadda maman mu ta yi wannan fata alheri, mu ma Allah ya sa mu samu shugabanni irin su Tchiani, irin su Tchiani, irin su Tchiani a Najeriya.